Kuma ya kamata mutane sani, dan mutane da yawa na kwana biyu nan ana ta surutu akan malamai su shiga siyasa. Wallahi malamai su yi ma kansu ƙiyamun laili. Siyasa ba ta malamai bace. Ban ce kan malamai su shiga siyasa ba. Amma idan malami zai shiga siyasa, to ya ji abin da shekaran jiya aka faɗa ma Sheikh Pantami. Ya je zai yanki katin APC. Shugaban jam'iyya a gurin katin yake faɗa, to malam ya shigo jam'iyya yanzu. Saboda haka malam ya sani za a zo kamfen a yi kiɗa, malam ya tashi tiƙa rawa. A gaban shi ya faɗa. Mutane na ji, clip ɗin na yawo, kila kai ka gani ko? To in ko abin da zai kai malami sai ya zubar da ƙimar da Allah ya bashi, to wallahi a kiyaye wannan. An gane Hausan ai, tunda dai ba la ilaha illallahu ce ba, ba Muhammadu Rasulullahi bane. Domin Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi. Ya kamata lalle a cikin ku akwai mutane waɗanda suke kiran mutane zuwa ga aikata aikin alheri, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari, suna umarni a kyakkyawan aiki, suna hani daga mummunan aiki. Yan saboda Allah, babban mutum ya tashi a podium yana rawa, malami na addini, saboda Allah ma'arufu ne ko munkaru ne? Munkari ne, kowa ya sani. Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye wannan. Kuma waɗanda suke cewa a'a, ai malamai su shiga, to tsaya. A baya an yi zamani da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Shehu Ibrahim ya samu karɓo da duk ƙasar da ya je shugaban ƙasar ke tare shi. Bai shiga siyasa ba, amma yana ba shugabanni shawara su abin da ya kamata. A nan gida Najeriya mun yi su Malam Abubakar Gumi, ya shiga siyasa? Mun yi Shehu Nasiru Kabara, ya shiga siyasa? Mun yi Sheikh Ɗahiru Bauchi, ya shiga siyasa? Su Professor Haliru Binji sun shiga siyasa? Amma za su gaya ma waɗanda suke siyasan gaskiya. Za su gaya ma waɗanda suke shugabanci gaskiya. Saboda haka ya kamata malamai su kiyaye mutuncin kansu. Ya kamata malamai su san shiga siyasa da hayaniyar 'yan siyasa ba nasu bane. In an baka wani mukami ba na takara ba, ba na zaɓe ba, wanda kake ganin za ka iya aikata aikin alheri, falillahi alhamdu, kana iya ansa ka aikata aikin alheri. Ko mun ga irinsu daban-daban waɗanda sun samu mukamin sun aikata aikin alheri. Amma siyasar Najeriya ta yanzu, maganar gaskiya, ba ta malamai ba ce. Amma muna neman mutanen ƙwarai. Ai ba malamai ba ne kaɗai mutanen ƙwarai. Akwai mutanen gari da in ka ba su amana za su riƙe maka. Misali yanzu da na kawo Makarfi sanda ya gwamna, a cikin manyan mutane ni wanda na sani a ƙasan nan, in ka ce na faɗi mutum uku wanda in sun yi alkawari ba sa saɓawa, to a cikinsu tabbas gwamna Makarfi zai zo. Ban taɓa ji ko na ga inda ya alkawari ya saɓa ba, bai taɓa ba. In ya ce eh, ba zai taɓa ce ma a'a ba, ko da naman jikin shi zai yanka. In ya ce maka a'a kuma ba zai ce ma eh ba. To akwai mutane irinsu masu alkawari, masu kamanta gaskiya, masu amana. Amma malami ya bar karantarwa ya tsaya takara, yana hawa mumbari yana ƙarya a gaban mutane, an san ƙarya ce, yana kare wani abu na ra'ayin wasu, gaskiya wannan ba daidai ba ne. Wa ma kana lil mu'mini liyanfiru kafatan. Bai kamata muminai su watse ga baki ɗaya ba. Falaula nafarun min kulli firqatin minhum, ko da an sami mutane daga kowane ɓangare na cikin muminai, li yatafaqahu fi dini, su je su fahimci addini. To an sun fahimci addini sai su me? Walan zuru qawmum izarji'u. Kaji Allah ya ce su ma mutanen su wa'azi in sun koma gurin su. Saboda haka malamai su gaya ma shugabanni gaskiya, su faɗi gaskiya, ba sai sun shiga ba. Allah ya datar da mu.